Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atul Adam. Farko ga muhimman kanun su. Shugaba Tinubu ya jajantawa al'ummomin Kaduna da Kano da kuma Borno kan mutuwar mutane a jihohin. Gwamnonin Arewa maso Yamma sun fara sabon shiri don ƙarfafa tsaro. Rundunar sojin Najeriya ta ce waɗanda ke kai hare-hare a Benue ba 'yan Najeriya ba ne. Gwamnatin jihar Ondo za ta fara yankewa masu garkuwa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Majalisar Iran ta amince da rufe mashigar Hormuz. Ga cikakkun labarin. Shugaba Bola Tinubu ya yi Allah wadai da kisan wasu matafiya guda 12 a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato a hanyar su ta zuwa ɗaurin auren ɗan uwansu. Ya buƙaci jami'an tsaro su tabbatar da kama masu laifin tare da ganin an hukunta su. Wakiliyarmu na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban shawara kan harkokin yada labaru Bayo Onanuga ya fitar jiya Lahadi, ta ce shugaban ya ce ba za su lamunci aikata irin haka ba. Kowane ɗan ƙasa na da 'yancin yin tafiya zuwa kowane ɓangare na ƙasar nan. Ya jajantawa iyalan waɗanda aka kashe da kuma gwamnatin jihar Kaduna, inda ya yi kira da a kwantar da hankali tare da alkawarin cewa sai a hukunta maharan. A ɗaya gefen, Tinubu ya nuna kaduwa kan mutuwar wasu mutane 10 da 'yan kunar bakin wake ta hallaka a babbar kasuwar kifi da ke karamar hukumar Konduga na jihar Borno ranar Asabar. Ya mika saƙon ta'aziyarsa ga gwamnatin da kuma al'ummar jihar kan lamarin da ya faru. Sanarwar ta kara da cewa shugaban ya baiwa jami'an tsaron umarnin matsa kaimi don farauto 'yan Boko Haram da suka rage don daƙile ayyukansu. Ya kuma baiwa hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA umarnin tallafawa waɗanda abin ya shafa. Har ila yau, ya sake mika ta'aziyyarsa ga mutum biyar da suka mutu a wata fashewar bom a jihar Kano. Ya buƙaci hukumomi su gudanar da bincike don gano abin da ya haddasa fashewar tare da ɗaukar matakan da suka dace don kare afkuwarsa a gaba. Labarun al'umma. Gwamnan jihar Katsina kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Yamma, Malam Dikko Umaru Raɗa, ya jagoranci wata muhimmiyar tawaga ta gwamnonin yankin zuwa wata ganawa ta sirri da babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, a hedikwatar tsaro da ke Abuja. Wannan ganawa ta musamman ta mayar da hankali ne kan sabunta dabaru da kuma ƙarfafa matakan tsaro a yankin Arewa maso Yamma, duba da nasarorin da ake ci gaba da samu wajen yaƙi da 'yan ta'adda da sauran masu tayar da ƙayar baya. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro akwai gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, wanda ke taka rawar gani wajen ganin an tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jiharsa da ma yankin baki ɗaya. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana goyon bayansa ga duk wani yunkuri da zai tabbatar da ɗorewar tsaro, yana mai jaddada cewa haɗin gwiwa tsakanin jihohi da hukumomin tsaro shine mafita ga ƙalubalen da yankin ke fuskanta. Sauran da suka halarta sun hada da mataimakin jihar Sokoto, Alhaji Idris Muhammad Gobir, da kuma sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala. Mazauna yankin Bayan Karma, Bayan Gidan Gas, Bayan Tsauni da Saminaka su koka game da wani fili da ke bayan Rhema Church da yake cutatar da su a lokacin damina.
Kira ne muke yi zuwa ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da ya dibi waɗannan community da sun ka shahi bayan Karma, bayan Gidan Gas, a nan Tsauni har Saminaka, akan wannan hili da yake nan Tsauni bayan cocin Rhema. Hili ne wanda an bar shi babu wani abu da aka yi ciki ne, kuma hilin nan mu muna cutatuwa, mutanen da a zaune wannan wurin, a cutatuwa ta ɓangaren tsaro, saboda da yawa, more especially lokacin damuna, wallahi ana amfani da wanga wurin wurin cutar da mu. Mai girma gwamna, a diba don Allah, a dibi mutanen wanga wuri da idon rahama, a zo a yi amfani da wanga wurin a yi wani abu da ya dace. Ko dai mutanen nan da adda wurin nan tun farko a ba su wurinsu su zo su gina, ko kuma mutanen da an ka zo da shi sun ka ansa na biyu a Ba su, ko kuma gwamnati ma ta zo ta diba ta yi wani abu wannan wurin.
Haka ma Salisu Abdulrahman Hafizi ya koka akan lamarin wannan filin tare da roƙo ga gwamnan Zamfara da ya yi duba akan mazauna wannan yankin.
Wannan taro da jama'a suka taru, mun taru ne akan wasu ƙorafuka waɗanda muke kyautata ma wannan gwamnati ta adalin shugaba. Muna koka mata dangane da wannan hili. Wannan hili hili ne wanda a shekaru da dama an daɗe ana ta cece kuce dangane da shi, kuma hili ne wanda mutanen da suka mallakai sun kai kimanin mutum kusan 300 zuwa 600. So abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Muke koka ma mai daraja gwamna akan wannan tsarin gwamnati mai adalci ta lura da cewa an yi shari'a ɗaya biyu, an yi in favor of mutanen da asalin masu mallakar wurin sun yi winning. So gwamnati ta lura da wannan, don mun san gwamna mutum ne mai ilimi wanda ya san abin da ake ce ma shari'a. Kamin ka ho gwamnatin na an ta shari'u, don haka gwamnati ya san shari'a, gwamna ya san shari'a, kuma mutum ne mai hankali, mai ilimi, mai tausayi na talakawa. Bisa ga wannan tausayi da muka sani gare ka, ya mai daraja gwamna, mun zo da kokon baranmu ka lura da wannan wuri, ka mayar ma masu haƙƙi da haƙƙinsu domin a gina gidaje. Wuri ne cikin gari ya koma alƙarya.
Mai anguwar Tsauni Isa Abdullahi shi ma ya ƙara da yin kira a kan gwamnati da ta ceci al'ummar da ke zama wajen.
Wannan wuri wuri ne na al'umma, kuma wuri ne wanda muke neman ci gaba gare shi. Don haka kusan shekara kusan 20 da na wuce, wurin yana cikin ƙalubale na ainihin damuwa ta mutanen yanki da kuma ainihin ma waɗanda za su zakkuwa ga wurin. Don haka muna neman gwamnati don Allah ta shigo ciki domin ta ceci al'umma. Kowa ya san cewa wannan wuri mallaka ta ne, domin a zo a ci gaba da gininnuka, wurin nan ya ruhe ya zama ainihin al'umma sun umfana kuma gari ya ci gaba.
Shugaban rundunar sojin ƙasa, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya danganta hare-haren kisa da tarzoma da ke faruwa a jihar Benue da 'yan bindiga daga ƙasashen waje, yana mai cewa ba 'yan Najeriya ba ne ke kai harin. Oluyede ya bayyana hakan ne a wajen buɗe taron tattaunawar ƙwararru tsakanin sojoji da jama'a, Civil Military Cooperation, da ke gudana a Akure, babban birnin jihar Ondo. Wakilin hafsan sojojin kuma kwamandan runduna ta biyu ta sojojin Najeriya da ke Ibadan, Janar Obinna Onubogu, ya ce halayyar waɗanda ke kai hare-haren ba ta kama da ta 'yan Najeriya. Ya jaddada cewa ayyukan waɗannan ƙungiyoyin 'yan bindiga masu tayar da ƙayar baya, waɗanda ke kashe mutane da tarwatsa gidaje da iyalai, ba su nuna wata alaƙa da ɗabi'u na al'ummar Najeriya ba. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya, wanda ya yi wa'adi biyu yana shugabancin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ya bayyana farin cikinsa da goyon bayan da ya samu a lokacin da yake shugabantar ƙungiyar. Shugaban ya sanar da hakan ne a lokacin da yake miƙawa shugaban ƙasar Siriya Julius Maada Bio. Bio ya bayyana muhimmancin bunƙasa cinikayya tsakanin ƙasashen ECOWAS domin ci gaban yankin. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya jajantawa al'ummomin Kaduna da Kano da kuma Borno kan mutuwar mutane a jihohin. Gwamnonin Arewa maso Yamma sun fara sabon shiri don ƙarfafa tsaro. Rundunar sojin Najeriya ta ce waɗanda ke kai hare-hare a Benue ba 'yan Najeriya ba ne. Gwamnatin jihar Ondo za ta fara yankewa masu garkuwa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Majalisar Iran ta amince da rufe mashigar Hormuz. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Ondo ta sanar da cewa daga yanzu za ta fara yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga duk wanda aka samu da laifin garkuwa da mutane. Babban Antoni Janar na jihar, Kayode Ajulo, ne ya bayyana hakan a birnin Akure bayan taron majalisar zartarwa na jihar. Ya bayyana cewa za a rushe duka gine-gine da kuma wurare da masu garkuwa ke amfani da su wajen aikata laifuka bayan samun umarnin kotu. Ajulo ya kara da cewa za a yi wa dokar yaƙi da ayyukan masu garkuwa a jihar garambawul domin saka batun hukuncin kisa ta hanyar rataya a cikinsa. Gwamnatin jihar ta kuma damu kan karuwar ayyukan ƙungiyoyin asiri a jihar, inda ya ce za a yi duk abin da ya kamata wajen magance batun. Jihar Ondo ta bi sahun jihar Edo, wadda ta bijiro da irin wannan hukunci ga masu garkuwa a watan Afrilu, da nufin magance matsalar garkuwa da ta yi kamari. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin sanya kafar wando ɗaya da 'yan siyasar da ke amfani da matasa wajen siyasantar da harkar daba a faɗin jihar. Wakilinmu Walid Yusuf Hari daga jihar Kano yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta zuba ido wasu 'yan siyasa su siyasantar da harkokin daba tare da ɓata tarbiyyar al'ummar matasan jihar ba. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da shirin na Operation Safe Corridor, shirin na sake kyautatuwa da bunƙasa rayuwar matasan jihar wanda suka tuba a cikin al'umma, a matsayin wani ɓangare na harkokin inganta zaman lafiya da tsaro da kuma ƙoƙarin kawar da faɗace-faɗacen daba a faɗin jihar. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Harkokin Ci Gaba na jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ne ya bayyana cewa shiri ne na musamman daga ofishin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma ba wannan ne karo na farko ba, sai dai wannan karon an zaɓo matasan ne daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Wani ɓangaren kuma, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta fara gudanar da aikin sake gina titunan ƙananan hukumomi, inda ta fara da ƙaramar hukumar Gwale. Titunan da za a sake ginawa tare da bunƙasawa sun haɗa da titin kwanar Tudun Wuzirci da ke ƙaramar hukumar Gwale 'Yan Alewa, sai titin Ƙofar Na'isa da ke kwanar Disu Mandawari, sai titin Gwale 'Yan Alewa da na 'Yan Dabino da ke kan titin Aminu Kano, sai titin da ya haɗa da titin da ya fara daga GSS Gwale zuwa Gwale Local Government Secretariat. Daga jihar Kano, Walid Yusufari, labaran al'umma.
Shugaban jam'iyyar ADC na Taraba ya yi bayani akan bikin ranar dimokuraɗiyyar wannan shekarar. Wakilinmu Adamu Usman daga jihar Taraba yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A duk shekara akan tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban don murnan bikin ranar dimokuraɗiyya, wanda a yanzu akan yi 12 ne ga watan 6 a duk shekara. A irin wannan tsarin ne muka sadu da shugaban jam'iyyar ADC mai alamar hannu na jihar Taraba, mai suna Hassan Adamu Muhammad Matawallen Iware, inda ya bayanin ci gaban dimokuraɗiyya da kuma matsalolinsa da shawarwari da kuma matsayin jam'iyyar su ta ADC. Ga yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Na ɗan siyasa, lallai mulkin demokuraɗiyya mulki ne da ake samun ci gaba ga al'umman ƙasa da 'yan ƙasa. Kuma daga dawowan mulkin demokuraɗiyya dai, jihohi da yawa a cikin ƙasar Najeriya an samu ci gaba da da babu su. Misalai, za ka iya samu da wurare da babu hanyoyi, yanzu an samar da hanyoyi. Misali, yanzu ko Nasarawa to Abuja, da in za a je hanya ce da very terrible, amma dawowan demokuraɗiyya yanzu kana bacci za ka ji sai dai a ce an isa Abuja da kai daga Nasarawa, saboda an yi mai da shi hanya dual road ne, ana bi kuma hanya mai kyau. So wannan kaga ci gaba ne da za a ce a demokuraɗiyance jihohi da yawa kuma an samar da irin wannan ci gaba. Ga misali, kafin demokuraɗiyya ta dawo, Da babu jirgin ƙasa a Najeriya, ta daina aiki. Dawowar demokuraɗiyya a lokacin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ya farfaɗo da hanyoyin jirgin ƙasa. Kaga wannan ma ci gaba ne ga ɗan Najeriya ga demokuraɗiyya. So wannan a taƙaice, dawowa demokuraɗiyya alkhairi ne ga Najeriya. Muna kuma fatan ɗorewanta, sai dai ɗan matsaloli da ake ciki muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙin su.
Haka ne. To, in an ce nasara, akwai kuma rashin nasara, akasinsa kenan. Akasari ana cewa wasu suna gani dimokuraɗiyyar nan kamar komawa baya aka yi, kamar ta haddasa ƙabilanci da talauci da dai rarrabuwa daban-daban. Shi kuma me za ka ce akan wannan?
To, lallai a dimokuraɗiyance, dawowar demokuraɗiyya da inda ba a matsalan talauci, lallai ana fuskantar sa musamman wannan lokacin. Amma wannan yana da nasaba da samun karyewar tattalin arzikin duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Kuma wannan ba za a ta'allaka shi da demokuraɗiyya ba, sai dai a ce ko jarabawa ce da duniya take fuskanta. So wannan ɓangare abin da ya shafi talauci kenan abin da za mu ce. Abin da ya shafi a lura da abin da ya shafi ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Saboda menene? A cikin Najeriya ita ce uwa ba da mama a Afirka. In Najeriya za ta yi kyau kuma za a yi nasara. So domin haka a taƙaice yanzu mu a yadda muke tsare-tsare, muke shirye-shirye, in Allah ya yarda 2027 ADC za ta kafa gwamnatin tarayya in Allah ya yarda. Domin ƙoƙarin haɗaka da ake, an bincika an ba jam'iyyar da ta cancanta a duk Najeriya cikin jam'iyyu 19 da muke da su a Najeriya wanda take da record a national da har ƙasa wanda tafi jam'iyyar ADC. Shi yasa masu haɗaka suke sha'awa su zo jam'iyyar ADC, kuma muna shirye-shirye mu karɓe su hannu biyu-biyu domin a kawo ƙasa ci gaba. Domin in an ci gaba aka fidda Najeriya cikin halin ƙaƙani-kayi da ake fama da shi, rashin zaman lafiya, wurare ba hali talaka je gona ya noma saboda ba zaman lafiya, makamantansu. So muna kira ga 'yan Najeriya su zo su mara jam'iyyar ADC baya domin a kafa gwamnati, a fidda su ɗanɗani abin da ake kira romon demokuraɗiyya.
Ƙarshen rahoton kenan. Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Shugaban ƙaramar hukumar Bade, Honorable Ibrahim Babangida Yurema, ya yi kira ga waɗanda aka masu gyaran idanu kyauta da su zama masu bin dokokin likitoci. Honorable Yurema ya yi wannan kira ne a wajen ƙaddamar da aikin gyaran ido da ba da magani kyauta wanda gwamnatin jihar Yobe ta yi da haɗin gwiwa da ma'aikatan ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Da yake nasa jawabi a yayin kaddamar da fara aikin ido da gyaran ido da bada gilashi kyauta wanda gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki nauyinsa, Honorable Ibrahim Babagana Yurema, shugaban karamar hukumar Bade, ya jinjina wa mai girma gwamnan jiha Honorable Mala Buni bisa irin gudunmawa da yake bayarwa a ɓangaren kiwon lafiya.
Mu gode wa mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, kasancewar adalci da jin kai na talakawansa da yake da shi. Ya turo mana likitoci ƙwararru daga gurare daban-daban domin su yi wa ainihin talakawanmu aiki kyauta, wanda kamar yadda mai kallo yake kallo yanzu haka, za ka ga cewa mutane ga sunan mutuƙa a tare, wanda kusan an ma riga an yi screening na mafiya yawa daga cikin mutanen da suka zo, wanda daga nan ba tare da bata lokaci ba za a yi musu aiki. Wannan aiki kuma za a yi musu aikin nan kyauta, za a yi maka aiki kyauta, za a baka magani kyauta, in ta kama glass za a baka ainihin gilashi kyauta.
Dr. Adamu Abdullahi ɗaya ne daga cikin ƙwararrun likitocin na idanu, ga yadda yake cewa.
Wannan aiki ne na ido wanda mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni, Ciroman Gujba, ya ɗauki nauyin yi wa al'ummar jihar Yobe. Aikin an fara shi zone zone za a yi, an yi na zone A, yau ana yi a zone C. Kuma aiki ne wanda ake yin shi a ƙarƙashin Ministry na Local Government Affairs tare da kuma Ministry of Health suka yi wannan haɗin gwiwa don a yi wannan aiki da kuma wannan likitoci da ake ce musu vision savers. Jiya an fara tantancewa kuma an yi mutane kamar 40 aka musu aiki. Yau kuma za a ci gaba da yin aiki.
Muna fatan dai da nan da Gashuwa za a yi mutane da ya kai kamar 500 za mu su wannan aiki na yana kyauta.
Honorable Aji Salisu Suleiman ya bayyana jin daɗinsa ga ita gwamnatin jihar Yobe bisa yadda ta dukufa ka'in da na'in wurin kulawa da kiwon lafiya, musamman ma waɗanda aka taimaka aka gyara musu idanu, aka ba su magani da gilashi kyauta.
A ci gaba da irin wannan ayyuka da zai taimaki al'umma, musamman a grassroots, a karkara, a biyu su a taimake su. Akwai dokokin da aka ba da, kamar mutumin da aka masa aiki, mutum ne baya gani idanuwa guda biyu, za a fara masa aiki a ido ɗaya, kuma an hana su su yi irin kamar aikin ƙarfi zuwa wani lokaci, kuma za su yi amfani da glass, ana raba musu glass, kuma an ba su magunguna domin su sha. Ana ba da magani kyauta, ana yin aiki kyauta, ana ba da gilashi kyauta. Akwai wanda gilashi ya kai naira 7,000, wani ya kai 15,000, wani ya kai naira 10,000, wani bai isa ya saya ba, amma an ba su. To muna fata mutane su yi amfani da wannan dama da suka samu, su yi amfani da magungunan da aka ba su da dokokin da aka ba su domin su amfana. Mu muna da tarihin wannan kamfani wanda ake kira Vision Saver, shekara da shekaru sun na aiki fiye da shekara 10 a baya. Mun ga irin yadda ake kawo suna yin aiki, kuma aiki ne ƙwararru. Likitoci sun zo daga Kaduna, daga Bauchi, daga Lagos, mun gani duk ƙwararru ne, suna yin aiki kuma sun iya yin aikin su. Muna fata a bawa irin wannan kamfanoni aiki domin su ne ingantattu kuma suna yin aiki ba su ɗaya ba su biyu ba. Akwai mutumin da ya zo da sanda da jagora, baya ganin komai, amma a cikin ikon Allah jiya ya jefar da sandan shi, ya bar jagora, haka ya shiga mota ya tafiyarsa.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar maganin da gyaran idanu suna gani waral sun yi ƙarin haske da godiya matuƙa gaya ga gwamnan jiha da ma likitocin da suka musu wannan aiki.
Gode, Allah ya taya mishi riko, Allah ya bar mishi iyalan shi, Allah ya bashi jannatar fardosa, ya Rabbi ya karim.
Alhamdulillah, abinda da ba a gani yanzu kuma ya zama to ga ina ganin idan kai muna magana da kai, ai alhamdulillah ina ganin ka yanzu haka, da kuma kamar yanzu haka bana ganin ka. Alhamdulillah, saka masa da alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka.
Ado Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kimanin gidaje fiye da 200 suka rushe sakamakon wata iska mai ƙarfi da aka yi a garin Zadawa da ke ƙaramar hukumar Misau a jihar Bauchi. Wakilinmu na jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Wata tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin sanatan yankin Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, ta ziyarci garin Zadawa da ke ƙaramar hukumar Misau domin jajantawa al'umman yankin bisa ibtila'in ruwa da gidaje fiye da 200 iska ta yi awon gaba da su a mako mai ƙarewa. Da yake jawabi a fadar sarkin Zadawa, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Misau, Honorable Abdul Haruna Sirko, ya ce sun zo ne domin jajantawa al'umman bisa wannan ibtila'in.
A wannan kwamiti da kuka ga wannan sanatan ya turo mu, a ba komai ba ne na mu zo mu jajanta mutanen Zadawa da wannan ibtila'i na ruwa da iska da ya samu a mutanenmu a Zadawa.
Cikin dai wannan tawagar har da jami'ai daga ofishin NEMA, watan ofishin nan da ke ba da agajin gaggawa da ke jihar Gombe, inda ɗaya daga cikin jami'an ya ce tun lokacin da sanatan ya ji labarin wannan ibtila'in, kullum sanatan yakan kira su da kansa, kana kuma ya turo wakilansa domin ya tabbatar da cewar sun zo garin Zadawa a wani mataki na ɗaukan matakin da ya dace.
Karfe 10 na dare aka gaya mana. Zai gaya muku ƙarfe 11 saura na buga masa waya. Ita hukumar agaji na gaggawa da NEMA, National Emergency Management, ba ta mayar wa mutum abun da ya rasa. Allah kaɗai ne zai mayar masa. Allah ya san abun da ya sa ya faru abu. So muna fata Allah ya sa ya zama masa ko ya zama mana kafara na jikinmu. Kuma Allah ya kare da irin wannan ibtila'i. Bayan da muka iya sai mun zo. Fata kamar da shi wani rubule faɗa, za mu yi duk abun da za mu yi. Da yake gaya muku wayar Litinin, to yau da daddare in dai mun tura abun nan yau, to gobe da safe report ɗin ya shiga.
Da yake gabatar da nasa jawabin, babban mai tallafawa sanatan kan ayyukan majalisa, Honorable Ibrahim Waziri Zadawa, ya ce sanatan ya kaɗu matuƙa da jin wannan labarin, kuma ya nuna damuwarsa, sai sa ma ya turo su takanas ta
Kamar yadda ya faɗa, shi mai girma sanata ya umarce mu zo domin mu isar da jaje a madadinsa, tare da kuma tun da ya samu labarin shekaran jiya, bayan mun zauna da shi, ya umarce ni jiya direct na tafi Gombe domin ya magana da Director General ta NEMA, wato ƙungiyar da suke ba da Taimako ko a ce tallafi na gaggawa akan irin waɗannan abubuwan idan ya faru na ƙasa. Hakika su ba mu haɗin kai, kuma shugabarsu ta umarce su a taho a yau domin a zo a yi assessing, su ga abubuwan da ya faru. So umarnin da ya bamu shine a duba dukkan abubuwan da ya faru na kowane ne, daga ko ina ya fito, kuma ɗan kowace jam'iyya ne, saboda yana da haƙƙin wakilci a kansa. A duba, a yi tsakani da Allah, wanda duk abu ya faru da shi a tallafa masa komai ƙarancinsa.
Tun da farko da yake jawabi, Sarkin Zadawa Alhaji Yusuf Atiku, wanda ya magana ta bakin wakilin Zadawa, sun miƙa godiyarsu kan al'ummomin da suka zo domin jajanta musu.
Kamar yadda Allah ya kawo ku lafiya, muna muku addu'a Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana hare-haren da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku a matsayin wani lamari da ke barazana kai tsaye ga zaman lafiya da tsaro a duniya. Ƙasashen da ke ƙawance da Iran da suka hada da Venezuela da Cuba su ma sun soki hare-haren na Amurka. A Amurka, 'yan jam'iyyar Republican da dama sun fitar da sanarwar goyon bayan matakin na Donald Trump. Sai dai wasu 'yan jam'iyyar Democrat da sanata mai zaman kansa Bernie Sanders sun ce matakin da Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Yana daga cikin 'yan majalisar da suka ce shugaban na buƙatar amincewar majalisar dokoki kamin ƙaddamar da irin waɗannan hare-haren. Majalisar Dokokin Iran ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da rufe mashigar Hormuz. Wani babban ɗan majalisar ƙasar ya bayyana a jiya Lahadi cewa sun amince da batun rufe mashigar, wanda shine hanyar dakon man fetur mafi muhimmanci a duniya, a matsayin martani ga harin da Amurka ta kai wa ƙasar. Ɗan majalisar ya ce sauran mambobin majalisar sun amince da batun, duk da cewa majalisar tsaron ƙasar ce ke da ikon yanke hukunci na ƙarshe. Kusan kashi 5 na ɗanyen man da ake amfani da shi a duniya yana bi ta mashigar ne mai girman kilomita 40. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya jajantawa al'ummomin Kaduna da Kano da kuma Borno kan mutuwar mutane a jihohin. Gwamnonin Arewa maso Yamma sun fara sabon shiri don ƙarfafa tsaro. Rundunar Sojin Najeriya ta ce waɗanda ke kai hare-hare a Benue ba 'yan Najeriya ba ne. Gwamnatin jihar Ondo za ta fara yankewa masu garkuwa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Majalisar Iran ta amince da rufe mashigar Hormuz. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da kuma assalam.